Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanku da kasantuwa a cikin wannan shiri namu na Muryata da ke zuwa muku daga nan tashar MKK Hamix TV, wanda ni Gaddafi Yusuf Young Journalist nake shirya kuma nake gabatarwa. Kamar har kullum yadda muke gudanar muku da wannan shiri na Muryata, shiri ne da yake bawa al'umma damar faɗin ra'ayin bakin su dangane da wani al'amari da gwamnati tarayya ko kuma gwamnatocin jiha suka bijiro da shi wa al'umman da suke jagoranta na mulki, ko kuma wani abu da yake da buƙatar a yi musu sharhi da fashin baki a dangane da wannan al'amari. A yau muna tare da babban baƙonmu wanda zai mana fashin baki a dangane da wani al'amari da gwamnatin tarayya ta bijiro da shi, wanda kuma daga baya sai ta zo ta yi amai ta lashe akan wannan ƙuduri nata dangane da ƙarin charges wa bankuna akan duk wata transfer da za a yi wa wani banki da zai karɓi kuɗi, za a caje shi wani kimanin kuɗi da ya kai aƙalla ₦500 a dukkanin kan ₦10,000 da za ka yi transfer. To, kamar har kullum da yadda muka saba, muna tare da Malam Usama wanda shine zai yi mana fashin baki a dangane da wannan al'amari. Malam Salmanu Farisi, barkan ka da warhaka.
Barka da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah. Malam Salmanu Farisi, ka saurari topic ɗinmu da muke so za mu magana a kai, ko in ce maudu'i a dangane da ƙudurin da gwamnatin tarayya ta bijiro da shi na charges ɗin duk ₦500 akan ₦10,000 da za ka yi transfer zuwa wani banki. Sai dai kuma daga baya sai gwamnatin tarayya ta zo ta yi amai ta lashe, ta ce ta dakatar da wannan ƙudurin. Sai dai ba mu sani ba, ta dakatar da shi ne nan gaba zai iya ci gaba, ko kuma ta dakatar da shi ne gabaki ɗaya. Abinda al'umma ba su fahimta ba shine a nan, shin wannan kuɗin menene amfanin da za a yi da shi? Sannan dakatarwar da aka yi a yanzu shine mai hakan yake nufi? Zai iya zuwa ya dawo ne ko kuma ba zai dawo ba?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu dace. To, dangane da wannan batu da kai magana a kai, a bisa hasashe na masana da kuma yaƙini ma da ake da shi a kansa, gaskiya wannan mataki da ita gwamnatin tarayya ta ɗauka, ko in ce wasu daga cikin wayanda suke ba wa shugaban ƙasa shawara suka fito da shi, abu ne wanda gabaki ɗaya cutarwa ne kai tsaye ga al'umma, musamman talakawa, kuma talakawa ma waɗanda suka kasance gaskiya mafi rinjaye suna arewacin Najeriya. Dalilin da yasa na ce haka kuwa shine, in ka kalla shi wannan charges ɗin da ake cewa za a dinga cirewa mutum ₦500 akan duk ₦10,000, ga wanda ya san kasuwanci ko kuma yake cikin kasuwa yake yin sa, zai ga cewa ba lallai ne duk wani kasuwanci da za ka yi da ₦10,000 ba ka samu ribar ₦500 ɗin. To kuma aka ce zai zama da cewa transfer za ka yi, a ce za a ciran ma wannan kuɗin, ko kuma misali kuɗin zuwa za ka yi ka deposit ɗinsu misali wurin mai POS. To kaddara duk 10,000 shi mai POS ya ce zai cire ₦100, sannan kuma ga ɗari biyar biyar da ita kuma gwamnati take cira. To in ka lissafa nawa? 600. To 600 yanzu fi sabilillahi, ka je misali ₦100,000 ce da kai, ko kuma ₦1 miliyan ce da kai misali a average na ɗan kasuwa, in ka je ka ce za ka sa kuɗin nan ka siyo abu, to nawa aka cire ma a cikin wannan kuɗin?
To amma ba ka ganin akwai wani abu da za a yi da shi wanda zai fa amfani al'umma?
Yauwa, ka zo da magana mai kyau. Ai sun kawo magana guda ɗaya, suka ce wannan kuɗin idan an cire su, an tattara su, an tara su ga baki ɗaya, za a yi amfani da shi ta hanya ɗaya tal, kuma hanyar wadda bata shafi talaka ba gabaki ɗayanta.
Ta yaya bata shafi talaka?
Yauwa, abin da yasa na ce bata shafi talaka kai tsaye ba, shi talakan Najeriya ba yawanci talakawa yanzu misali ba su damu ma da irin wannan transaction ɗin da suke magana ba na yan Yahoo, tunda suna magana ne akan za su yi amfani da shi wajen cyber security ko wajen su ƙara wa ainihin tsaro na yanar gizo-gizo, wanda ka kuma su abu ne wanda ba a ganin ta reality. So amma akwai abubuwa wanda suke masu amfani wanda ya kamata misali a ce kuɗin an yi amfani da su ta nan ɓangaren.
Misali, an da kaddara in an amshi kuɗin, don da dama ai sun ce kuɗi ne da an amshe su za a yi amfani da su ta kan iya wannan kafar. To wannan kafar ka kalla ga baki ɗaya a gurin talaka ba ta da amfani.
Me yasa za ka ce bayan ba ta da amfani, baya ga cewa kana sane da yadda yara irin 'yan yahoo yahoo, scammers, hackers da sauransu suke bi suke kwashe wa mutane kuɗaɗensu daga cikin asusun ajiyarsu na bankuna, ta yadda ma'aikaci zai iya yaji shi ya yi aikinsa, an biya shi abin da aka biya shi, wata yana yi, kafin ka ankara ka cire wannan kuɗin, za ka ji wa'annan yara marasa gaskiya sun kwakwashe maka kuɗi, sun sa ka yin gudu. Hakan kana nufin ba shi da amfani?
Yawwa, to ka kawo ta gaba da zan ƙara fahimtar da mu gaba ki ɗaya wani abu. Yanzu shi abin da nake, in ka lura da abu guda ɗaya, za ka ga cewa ta wannan kafar da yake amfani kake magana cewa za a tare yan yahoo. Mu yan yahoo misali, in ka kalle su, misali in tunda ana magana ne gaba ɗaya Najeriya, in ka zo ka kalle su gaba ki ɗaya, yan yahoo nawa muke da su a Najeriya? Duk da misali in ka kalla akwai kabila da ta yi fice da yan yahoo a cikinta, ka fahimta, duk da ba sai mun kama suna ba. So amma ka kalla su yan yahoo suna amfani da kai ne mai abun. Dole ga an mai wannan abun, tabbas akwai son banza a tattare da shi. Ba yadda za a yi ba a samu wata kafa taka ba, wani misali muhimmin bayanai daga gare ka ba, a ce an samu damar shiga cikin asusunka an ɗebo ma kuɗi, a ce an samu wannan dama, ba yadda za a yi. Yanzu ba abin da ya sa na ce haka.
Kana sane yaran nan ba kutse suke cikin
ba suke kai tsaye ba, saboda ni akwai binciken da ne na gano, ai ni ma an taɓa min wannan abun. Abin da ya faru, in ka kalla, in ka je banki suna cewa ka sa Gmail ɗinka, ko ban san me ake cewa Gmail da Hausa ba. So in ka kalla za ga aka ce ka sa Gmail ɗinka a cikin bank account ɗinka, za ga zai yi linking duk wani information da zai fita, za su tura mata Gmail. In ma wani ne ya adding kai Gmail misali, ko ba ta banki ba, in dai kana da shi, in dai ya yi linking da wani abu, duk wani abu da ya taɓa shi kai da zai gama ana so a shigar ma, za a yi ma kofi ka ɗau mataki kau kana sane a'a. Sannan su kansu a Gmail ɗin sai ya zama cewa sun baka damar cewa kar ka sake ka sa matakin sirri, wato matakan tsaron ka, wanda suka kasance password kenan, wanda suka kasance kurin mutum zai iya imma zai iya tunani, zai iya hasashen su, zai iya hakaito su. Ba sa so su sa irin wannan, in ka sa ma ba sa karɓar su yanzu yadda nake gani. To saboda haka ta misali ni da abin ya faru a kaina, ta Gmail ɗina aka shiga, kuma ni na gani ba so ɗaya ba so biyu an ce min waya kaza ta hau, waya kaza ta hau, waya kaza ta hau, amma saboda sakaci irin nawa sai na ƙi bibiyar abin, saboda ina wani abun, sai nake ganin ai kamar abu ne mai muhimmanci ba. Amma tsakiyar dare kuma su yawanci za su yi ma wannan abu saboda sun san maybe ka san abu, za ka tsakiyar dare suke bi, kuma tsakiyar dare maybe ma ran Juma'a, yadda ba shigari ba za ka iya zuwa banki ba. To da na je sai na gama a ita inda masu ina zaune wurin ƙarfe 2n dare na fara bacci, na wuce da tana ta ruri, ina ɗagawa sai na ga so ake ana da turo min one time password da ake cewa da Hausa OTP ko, ana da turo min shi. Sai na kai wannan a ba ni ba ne, sai na yi ƙoƙarin in block ɗin account. Kafin yi har sun kwashi kuɗin. Sai na bibiya ya aka yi kuɗin suka fita ta banki, ya aka yi transaction ɗin. Sai na ga cewa ma ai kuɗin ba ma cire kuɗin aka ba, a siyayya aka da su. Sai na bi shagon da aka yi siyayya, sai na ga inda yake. Na ta bi su bani bayanai aka suka ce ai ba a bayarwa, sai dai haƙuri, saboda duk duniya akwai abin da ake kira privacy, da Hausa me ake ce mai?
Tsaron sirri.
Ke tsaron sirri na kai da kai wanda ba sa iya faɗar su. To saboda haka in ka kalla wannan abun, misali sakaci na ne yasa aka yi min wannan abun. To in muka dawo wancan maganar, shi talaka na Najeriya gaba ki ɗaya za ga baya ajiye wa'annan kuɗaɗen wanda kake tunani wai za a zo a yi mai sata ya damu da su.
To amma
abin da yasa nake ce haka ai shine guda ɗaya, in ka kalla shi talaka abin da ya damu da shi yanzu yawanci, in dai ba ɗan kasuwa ba, za ga abin da zai ci ne kawai a account ɗin, kuma yana fitar da su shikenan, kafin ma wasu shigo ana ɗaukar lokaci. Ka fahimta? Miji ne baya nan, zai turo mata kuɗin cefane ne, ɗan abin da zai turo mata gaba ki ɗaya na sati ɗaya ne, a ranar yana turo mata za ta ce gaba ɗaya ta je ta sai abin da za ta da shi a sati ɗaya. Saboda haka shi talakan Najeriya baya tuna ba, bai kamata a ce za a cire mai wannan kuɗin a ce kuma za a yi amfani da su ne kaɗai ga ainihin tare ko in ce ba da tsaro ga shi ainihin abin da ya shafi harkar yanar gizo-gizo ba. Saboda mai nace haka? Shi in ka kalla su kamfanin da aka ce za a ba wa ma tsara ga baki ɗaya, ka kalla na farko da an yi ba 'yan Najeriya ba ne ba. Sannan kuɗin da aka ce za a ware su kansu a ba su.
Wajen 4 trillion aka ce. To ga kalla ga baki ɗaya a shekarar da ta wuce, budget ɗin da aka yi ga baki ɗaya, shi kansa tsaron Najeriya ga baki ɗaya 4 trillion aka cire shi kan ɗansa. To kuma sai aka ce an ɗauki wata kafa an bata wannan kuɗin, kuma sai ta ce ita kuɗin ka iya wannan abin za ta tsaya. Shi yasa na ce ma in ka kalla a tsaron Najeriya yanzu fa muna fama da 'yan ta'adda kala-kala, muna fama da masu satar mutane, muna fama da masu haka, masu fasa bututun mai. Masu fasa bututun man nan an san inda suke, kuma an san matakin da ya kamata a ɗauka a kansu misali. To amma an gangan mai Najeriya ta haƙi guda 10, ita ma sai ta haƙi 10. To kaga wannan abu ne mara amfani, wanda an san ga inda ya kamata misali a ce an sa kuɗi an yi magance abu. So da aka magance wannan misali harkar satan mai Najeriya, za a ga misali yadda mai yake wahala, duk da dai alhamdulillah yanzu na ga ya samu, za ga cewa abin ya zama zai amfana da al'umma. Don kaddara da kuɗin ka in kana son ka sai abu baka samu, baran ka ɓace yake.
Misali, cikin bayananka, tabbas ka kalla gwamnatin tarayya na wannan kudirin da take kai. Ai idan mun dan koma baya, akwai maganar da kai na lokacin da mutum baya nan. Kaga za ta iya yiwa ai maka abin da baka sani ba lokacin baka online kenan, baka kan sadarwa. To da haka maimakon baka kan sadarwa, kaga ita kuma gwamnatin tarayya ta ɗau alhakin kare maka dukiyar ko kana online ko baka online. To hakan me yasa ya zama rashin amfani?
To In dai
Sannan na biyu, su waɗannan yara.
Amma bari in fara amsa na ɗayan. In ka kalla, an ce a harkar sadarwa ko za ka kare ma mutuncinka na farko na harkar sadarwa. To sai ya kalla, shin gwamnatin tarayya ta kare ma mutuncinka na harkar lafiya, wanda gashi na physically shi yake damun al'umma yanzu, abu ne a fili?
Amma
a misali nake faɗa ma. To asibitoci Yawwa, asibitoci kyauta za ka ga likita, na ɗaya kenan.
magunguna.
Na biyu, in ka ga likitan, maganin ya rubuta magani kyauta za ka karɓa? A'a. Duk wannan amsar ita ce amsar kai tsaye, a'a, ba haka ba ne ba. To me zai hana maimakon a ce an karkatar da wannan kuɗin ta hanyar abu guda ɗaya, a'a, a je a sa a harkar lafiya? Yanzu ga harkar ilimi. Yanzu wannan satin gwamnatin tarayya ta ce 27 ga watan nan asusun ba ɗalibai lamuni zai fara aiki. Da a ce an fara ba ɗalibai lamuni, me zai hana a ce ilimin ya dawo kyauta, ko da na ƙasa ƙasa ne?
Eh, to amma wannan ba wa matasa
Misali, ko kuma a ce an samu ko kuma a ce an samu rage na musamman. To ba za ka ji wani abu ba, an ce matasa za a ba aron kuɗi ba. Yanzu sai aka baka aron kuɗi, bara an gama ka'ida. To an ka kalli ma ita kanta ƙasar, me ya ja muke cikin bala'in nan? Ai abu ɗaya ne ja muke cikin wannan masifar da ake ciki, shine aron kuɗi. Daga ina? MIF ko Bankin Lamuni na Duniya ko kuma World Bank ko Paris Club ko London Club, asusun lamuni ko To me ya ja muke cikin wannan yanayi?
Su.
Su ne. Yanzu shi kansa wannan tallafin da ake cewa a shi kansa wannan yanar gizo gizo da ake cewa a kawo wannan tsaron a cikinsa, su ya suka ba da wannan shawarar? Su ne. Inda ba mutu ba su ba, za su yi ma katsalandan a ciki su kama abu.
A wai ma'ana su a matsayin su na ƙwararru ne suke baka shawarin ga abin da za ka kawo canji.
Misali a matsayin su na ƙwararru. To shi yasa shi ma ai shi Ai ba wani canji za ka kawo mata in banda canja wata daga cikin sauƙi kamar da cikin wahala. Saboda me na ce haka? Yanzu ka kalla, kana samun wuta kyauta ko da kuɗin ka ma kana samun wuta yadda ya kamata, yadda ake cikin wannan zafin?
Akwai unguwanni da suke samun
Ai tambayar ka ne, ana sa ai ba a ɗaukar minority, ba a ɗaukar, me zan ce da Hausa ne?
Waɗanda suka
wanda kasance yan kaɗan. Ai majority ake ɗauka, ko wanda suka fi yawa su ake kalla. Saboda haka ka kalla misali a gaba ɗaya state ɗin nan da muke da su a Najeriya, ina aka ba da wuta, kuma su aka fi ba wutar, kuma me yasa aka fi ba su wutar? Duk wani ka kalli wannan abu, za ga wanda aka fi ba wuta ko inda aka fi ba su wuta, za a ga su ne suke da su ne yan na gwamnati, manyan ma'aikatu ne na gwamnati, ko kuma wanda suke ritaya da gwamnati, ko kuma manyan 'yan siyasa, kuma gidajensu ake ba da kamfanoninsu. Saboda haka kaga kenan akwai abubuwan da bai kamata misali mu za muna tattauna su a nan ba, saboda in aka ƙara shigo abu ne yana da faɗi, za mu yi ta shigar da wani abu cikin wani, shigar da wani abu cikin wani. To za ka ga abin ya kamata mu ɗan take shi a wuri ɗaya. In ka kalla shi dai wannan a yake karɓar wannan kuɗaɗen na ainihin cewa za a sa shi a cikin harkar tsaro ta yanar gizo-gizo ga baki ɗaya, kai tsaye zai shafi talaka kuma zai cutar da shi ta hanyoyi da dama. Saboda yanzu misali in ka ɗauka ga baki ɗaya a caji guda ɗaya na ₦10,000 nan zai spend ɗin za a cire mai kuɗi aƙalla kai 600 a 10,000. To 600 nan kuma ta isa a sai kayan miya a miya har dare.
Ga talaka 600 ta isa shi wannan kayan miya. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To kaddara ma bata ishe shi ba, amma zai sai fiye wata leda 2, leda 2 kuma zai kai shi daga safe har dare. To kaga abu ne mai muhimmanci ga rayuwarsa, ruwa ba. To saboda haka ya kamata a ce mutane ko in ce ita gwamnatin tarayya ta duban tsanaki akan wannan abun, ta san abin da ne muhimmanci ga al'umma, ba abin da wasu 'yan mutane tsiraru zai amfanar ba. Saboda in ka kalla ƙari da daɗi akan wannan abin, za a ga cewa shi in an ciri wannan abin, mutanen da zai amfana 'yan kalilan ne, kuma kalilan ɗin ma kalilan, saboda kalilan ɗin kalilan ne a cikin kalilan. Saboda me yasa na ce haka? An ɗauko inda ba 'yan ƙasa ba, waɗanda misali mu abin da muke kalla a matsayin mu na 'yan ƙasa, duk wani abu da ya kamata a ce kwangila za a ba waye, ai 'yan ƙasar duk suna irin abin. Me zai hana a ɗauki ɗan ƙasar a bashi? Saboda aka ba wa ɗan ƙasar
Ba wa Najeriya tsaro a 'yan Najeriya a Najeriya?
Ƙwarai kuwa. Abin da ya sa na ce haka, ai kirkira ake. Su waye sojoji? Sojoji ba yanzu a duniya ana magana cewa in dai sojan ƙasa ne, musamman yankin Afirka, ba kamar Najeriya. To da su suke shiga kowace ƙasa su sasanci, ba ma soja ba yanzu ake turawa, ibin Mopol na Najeriya. Za a ga lokacin da kalla lokacin da aka yi rikicin Darfur da waye da waye da waye da ƙasashen Sudan da waye, duk Mopol ma ake ɗiba na Najeriya a je a kai su sasanta abin kuma ya zama daidai. To kana nufin yanzu inda an taimaka musu, an assessing su, misali an tallabe su, abin ba za su ƙara sa karsashi a cikin aikinsu ba? To amma sai ga an tauye su, ba albashi mai kyau, gidajensu ba kyau, uniform ma wai sai ka siya. In ka kalla fa a duniya ga baki ɗaya, level na technology da muke ciki na wannan misali 21st century ko da muke ciki, za a ga cewa ƙarni na 21, za a ga cewa ga baki ɗaya Najeriya ce a koma baya kusan a komai, kuma ita ce mai arzikin da a duniya babu irinta. Saboda me yasa na ce haka? Ka kalli motocin da 'yan sandan mu suke hawa. Iya motocin da kalla za ga ai in ka je wata ƙasar, ai amma ba za ma iya ajiye su a gareji ba. A gareji a ce wai za a je a gyara su ma, a ce an ba za a iya ba, sai dai kurin a je a zubar da su ko a narka su saboda sun tashi aiki. Amma irin su suke hawa, kuma wai ka ce za su bi ɗan ta'adda, kuma ka ba su bindigogi wanda ba sa aiki da wuri. Duk irin wannan abubuwan shi ya kamata a ce an gyara. Misali, ba wai wancan abun ba, abin da ya kamata wanda zai shafi al'umma kai tsaye ya kamata gwamnatin tarayya ta dinga taɓa, ba wai wanda zai shafi wasu kalilan ba. Ka fahimta? Wannan ne shine abin da nake gani. Ba sani ko kana tambaya ta biyu da kace za ka
Ba za iya baka goyon bayan gwamnati kan wannan kuduri nata da take yi so ta yi domin kawo tsaro wa abubuwan da suka shafi yanar gizo a ɓangaren ayyukan banki a Najeriya. To amma duk da haka, bayan fitar da wannan doka da gwamnatin tarayya ta yi, to daga baya kuma sai aka ji shugaban ƙasa ya dawo ya ayyana cewa gwamnatin tarayya ta janye wannan doka, ma'ana ta janye wannan kuduri nata na wannan al'amarin. To sai dai abin da ba mu sani ba, ina makomar wancan matsalolin da ake samu na banki na sace-sace wa mutane kuɗi da ake, sannan mecece makomar ita dokar? Za ta dawo ne nan gaba ko kuma ta tafi kenan?
To, na farko dai makomar ita kanta dokar, wannan doka ina tabbatar ma da cewa za ta dawo kurkusa ko kuma nesa, amma tabbas za ta dawo. Saboda me? Abin da ya sa Ba ta da amfani.
Ma'ana tana da amfani ke? To me yasa za ta dawo?
Ai abin da ya sa za ta ce za ta dawo saboda tsarin gwamnatin Najeriya ne a haka. Ka fahimta? Yanzu in ka kalla lokacin tsohon shugaban kasa Emefiele, an ya kawo wasu abubuwa da dama, ya kawo sababbin kuɗi, za a yi sababbin kuɗi. Yanzu sababbin kuɗin suna nan?
Eh, to suna yawo a cikin al'umma.
An ci gaba da buga su nake nufi? A'a, shi ta ce amma ba a ci gaba ba. Amma kuma in ka kalli zunzurutun kuɗin da aka cire a kanta aka yi amfani da shi, ya amfani da al'umma ko kuma ya sa al'umma a cikin wahala? Kaga ya sa al'umma a cikin wahala. To saboda haka wani shi kadai ya benefita ɗin wannan tsarin da 'yan koransa. Saboda haka shi ma wannan ai special advisor ne na shugaban ƙasa ya kawo wannan shawarar, kuma shugaban ƙasa lokacin ma bayan ya ce za su yi wannan abin. Kuma shugaban ƙasa inda muka ji daɗi ya ji koken al'umma, duk da dai muna sa rai ko da ke ba ma fata abin zai dawo, saboda akwai yadda na gaya ma ɗazu, akwai interest na ainihin bankunan ƙasashen waje da kuma manyan ƙasashe na waje waɗanda su suke, mu a ganin su suke juya tattalin arzikin Najeriya, saboda abin.
Abin da yasa na ce haka, in ka kalli tsarin su yanzu da aka ce duk shawarar da suka ba wa shugaban kasa ko suka ba wa gwamnatin Najeriya, tunda kai tsaye gwamnatin Najeriya suke cewa suna ba wa shawara akan abu, sun ce a cire dan tallafin mai, kai tsaye an cire shi. Sun ce a cire tallafin wuta.
Eh, to ni
Da suka faɗa, ai ina ga
wanda ya fi ka kwarewa akan abu shine yake cewa ka yi kaza, kuma in kai sai ya zama yana da amfani.
Kai, amma fa abin nan, wannan abin naka ya burge ni. Da suka fi mu kwarewa, suka fi mu ilimi akan abin, sai zama da cewa in ka je ƙasar su kuma wuta ce, ko ka kifta ido ka ɗauko ba za ta ɗauke ba.
To amma ai su ma sai da suka cire wannan tallafin suka zo wannan mataki.
To da suka cire tallafi, a kai a ina aka ga masu cire tallafi? Ba za ka gama Na farko in ka tafi, ai ina ba ma ina gani bane, haka yake.
Tallafi ba.
Na farko in ka je ƙasashen nan, makarantar ka kyauta ce, hanya kyauta ce, lafiya kyauta ce, gidan da zaka zauna kyauta ne. Ka fahimta? Abin da yasa nake ce ma kyauta ne, saboda zan ƙara kawo ma wasu abubuwan da zan ɗan warware ma wani abu, zan ɗan ƙara fahimtar da kai akai. Yanzu ka kalla misali kai tsaye a da a Kano, in ka kalla 90s to 2000, wallahi kana gama firamare ma kana da aikin yi. Kana gama firamare, in baka so ka cigaba da karatu, saboda muna da kamfanoni sun fi 1000, kana gama za a ɗauki aiki a baka.
Eh, to mutane ba su da yawa yanzu ne fa.
kuma ina zuwa, abin da sa Ba mutane ne ba su da yawa ba.
A'a, kalla yanzu yadda al'ummar jihar Kano suke. Jihar Kano kusan ita ce, bana ina tunanin in ka cire jihar Lagos, babu wata jiha da tafi jihar Kano yawan
To ai abin da yasa ita jihar Kano, in ka kalla wannan abin, ita ba ta, ita koyaushe tana maraba da baki, kuma duk wanda ya zo nata ne, kuma za ta baka guri ka zauna standard, saɓanin ragowar ƙasashen, ko in ce garuruwanmu na kudu, eh, jihohinmu na kudu kenan. Saboda haka in ka kalla a daɗin ma ai akwai su, muna da bakin da yawa, kuma shigowar ake yi, amma duk wanda ya shigo sai ya samu abin da zai yi. Saboda haka shi yasa muke da zaman lafiya. To amma yanzu me ya kawo rashin zaman lafiya a wasu yankuna, ko kuma za ka ga ana kaza kaza kaza, me yake kawo wannan? Rashin aikin yi. Ita fa matsala ko guda ɗaya ce ba, gwamnati da za ta magance rashin aikin yi ga matasa, da ta yi abu mai matuƙar amfani wanda zai taimake ta kuma ya taimaki al'ummar har gaban gaba. Saboda me? Akwai abin da tura suka ce, ko in ce dan masanin Kano ma ya faɗa, Allah ya ji kan rai, ya ce idan mutum yana da abin yi, in dai yana da abin yi, ba zai taɓa zama ya dinga tunani gurɓataccen tunani ba. Saboda in dai mutum ya zauna bai da abin yi, dama ɗan Maraya da shi ma, Allah ya ji kansa, a waƙarsa yake cewa ai a ranar da ka tashi baka da shi, kuma wanda yake baka shi ma ba shi da shi, to da ranar da kai da ɓarawo tunanin ku ɗaya.
Me yasa ka tunani irin na ɓarawo?
Mana Abin da za to ai ka tashi kai fa mutum ne, kana da bukatu, za ka ci abinci, maybe baka jin daɗi, baka da lafiya, kana buƙatar magani, maybe za ka je makaranta, kana buƙatar transport. To sai ya zama da cewa kuma kai baka da shi, mai baka ba shi da shi. To kai kuma duk hanyar da za ka ka samu wannan abun, kuɗin ita kake nema ta kowace siga ce ka muka yi. Saboda haka duk wanda zai zo ya ce zo mu je mu abu iri kaza, bin sa za ka yi idan ka a rufe ba a buɗe ba, saboda kuɗin kana tunanin za ka samu wannan kuɗin. Ka fahimta? To saboda haka inda za a magance rashin aikin yi gaba ɗaya gaban Najeriya, har su irin scammers ɗin da ake magana, masu haka sun masu satar asusun kuɗi, a masu satar kuɗi a asusun mutane, wallahi ba za su yi ba. Saboda me? Ka ba su abin yi. A America ba a da su, a duniya ma gabaki ɗaya ana magana cewa in dai haka suke nema a duniya ba kamar India. Amma India suna satar? A'a, ba sa yi. Suna amfani da su ne ta hanyar da ya dace a lokacin da kuma ya dace. To amma mu yanzu ba a baka environment din da za ka yi ma tunani mai kyau yadda ya dace din ba. Ka fahimta? Balle ka utilize ɗinsa a yadda ya dace. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan su suke kawo matasan mu suke zama gurɓatattu, ake samun waɗannan duk irin me zan ce rashin tsaron da ake fama da shi a yankuna da dama na Najeriya.
Idan na kalla maganar ka, ma'ana kana yanzu a su yaran nan da suka yi karatu a ɓangaren wannan ɓangaren kwamfuta da sanin haka hacking da sauransu. Malam Salman Farisi, a ƙarshe duk da na fuskanci baka goyon bayan gwamnati a dangane da wannan al'amari, to ban san menene shawarin da zaka iya bawa gwamnatin tarayya da kuma matasa a dangane da wannan al'amari, ko kuma in ce 'yan ƙasa a dangane da wannan al'amari ba, domin samun mafita akan wannan matsaloli ba?
To, Ni dai yanzu shawarar da zan ba wa gwamnatin tarayya abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko dai, ita gwamnatin tarayya ta sani cewa ga baki ɗaya Allah ne ya ba ta dama kuma ya ɗora ta akan al'umma domin ta mulke su kuma ta yi masa adalci. Kuma su sani cewa gaba ɗaya duk wani mulki a duniya yana wanzuwa ne, yana tafiya ne ta hanyar yin adalci. Da inda aka ce babu adalci, to za a samu a rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya. Da abin da ya kamata ita ta duba abin da talakawanta suka fi so, ya fi suiting ɗin sai zama da cewa daidai ne a gurin su. Su talaka suna ganin abin daidai ne, ya fiye musu su bi ra'ayin talakawa da su bi ra'ayin kansu, ko da wasu daga cikinsu za su amfana da abin. To kamata ya a ce sun duba da cewa talakawa sun fi yawa a Najeriya. Inda ka kalla ga baki ɗaya, kusan kashi 95 cikin 100 ai talakawa ne a Najeriya, ba masu kuɗi ba ne ba. To ya kamata a ce ta duba cewa saboda sun fi kowa yawa, to ta duba maslahar su, ta duba maslahar kanta. Na farko kenan. Na biyu kuma, ita gwamnatin tarayya ai shakundum, in har ta tabbatar da cewa wannan matsala matsala ce babba, to ai kamata yi misali a wani kuɗin da ake ciccirewa wanda bai da amfani, misali na tafiye-tafiyen shugaban ƙasa, expenses ɗinsa da ake yi duk, sai ya ɗan rarrage shugaban ƙasa, sanatocin ma a rarrage su, 'yan majalisun su ma a rarrage, sai a samu a sashi a wannan gurin. Bayan wannan gurin ma, saboda na san za a samu rana, shi ma sai a ƙara sa su a wani gurin wanda zai amfani al'umma kai tsaye kenan. Amma in ba haka ba, aka ce kuma kai ɗan abin da ka samu wanda kake hannu baka hannu ƙwarya, a ce shi za a ƙara tauye ka a cikinsa, wanda shi kansa inda za ka samu abin zai ciyar da kai na wuni da kaga ai matsala ce. Su kuma talaka, abin da ya kamata su kasance masu biyayya ga gwamnati kuma masu haƙuri, saboda dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Sannan kuma matasa mu na Najeriya, su kuma shawarar da zan ba su da baki ɗaya, su dage su ilimi, sannan kuma su kasance masu bincike akan al'amuran yau da kullum na gwamnati, kuma su dinga duba abubuwan da suka fi zama mafiya amfani ga rayuwarsu, ga rayuwar ƙasa baki ɗaya. Saboda farko abin da ake kalla, me za mu yi ƙasar mu ta ci gaba, shi ne abin da ƙasashen gaba a ƙasashen mu da suke. Sannan kuma matasan mu kar su zauna ba su da sana'a, su dage akan cewa sai gwamnati ta musu, ta ba su aikin yi da waye da waye. Ana karatu ne dan a ba da aiki, ba ana karatu ne dan a samu aikin yi. Wannan shine abin da zan ce a ƙarshe kenan. Na gode.
Muna godiya, Malam Salmanul Farisi. Mun gode da lokacin ka da ka bamu zuwa wani tattaki zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta MKK Hamix TV. Wannan shiri namu na Muryata ya zo ƙarshe a wannan sati. Kun ji mu tare da tattauna tare da Malam Salmanul Farisi, inda ya mana fashin baki tare da ba da shawarwari dangane da abubuwan da al'umman ƙasa da ma gwamnatin tarayya ya kamata a ce sun yi domin kawo canji da kuma samun mafita a cikin al'amuran yau da kullum namu da muke rayuwa. Kamar har kullum, ni ne naku Gaddafi Yusuf Young Journalist, na shirya kuma na gabatar da wannan shiri namu na Muryata daga nan tashar MKK Hamix TV. Na bar ku lafiya, ku kasance tare da mu a sauran shirye-shiryen mu.